Mata haƙƙinsu, a daidaita tsakanin maza da mata, wato a daidaita a tsakanin namiji da mace kenan, ko a daidaita, wato ko a daina auren mata sama da ɗaya. Wannan duk yana daga cikin abin da su Turawa suke kira a kan shi, su ce a daidaita tsakanin mace da namiji da mata da maza duk ɗaya ne, ko kuma su ce a'a, wai abin nan a daina aure fiye da ɗaya, namiji ya auri mace ɗaya kawai shi kenan, in ya auri mata biyu bai adalci ba, su abin da suke kira kenan. To wannan suna jan hankalin wasu 'yan boko da kuma wasu daga cikin mata wanda duk ba su san addini ba, sai su fahimci kawai da gaske ne Turawa abin da suke kira gaskiya ne. To shine sai ya ce ko su ce a daina auren mata fiye da wato mace ɗaya, ko su ce kuma a daidaita tsakanin maza da mata. Sai ce ba su san cewa addinin mu shine wanda ya ba mata 'yancin su, wato su ba san cewa addini na Musulunci shine wanda ya ba mata 'yancin su ba. Kenan Musulunci shine wanda ya zo da 'yanci na ɗan adam na gaskiya, ya ba mata haƙƙinsu, ya ba maza haƙƙinsu. To shine ya ce ba su san cewa addinin mu na Musulunci shine wanda ya ba mata 'yancin su ba, kuma ya ba kowa haƙƙinsa a rayuwa. Sai mu ce musu ku je ku karanta asalin tarihi, ku ji wato yaya mata suka kasance a da can baya a lokacin jahiliya, kuma ku zo wato ku ga yanda rayuwar mata ta kasance a yanzu a cikin addinin Musulunci. Amma ko da yake su ma ai jahilan ne, wato shi yasa, domin kuwa su jahilci wato shine abin da ake gudanarwa a ƙasashensu, shi yasa kenan su ba san menene asalin jahilci ba. Shi yasa ya ce to idan suna kirari akan haka cewa su masu kira akan 'yancin ɗan adam ne, sai mu ce musu ku je ku karanci tarihi na Musulunci, ku karanci asali abin da ya gabata, ya mata suka kasance a lokacin jahiliya, ya aka yi musu, ya rayuwarsu ta kasance. Sannan ku zo ku duba a tarihi cewa yanzu ya mata suke ciki lokacin da aka zo da Musulunci. Kenan ba ɗaya ba ne abin da ya gabata, an san cewa an zalunci mata, an tauye musu haƙƙinsu da sauransu, da kuma haƙƙin ɗan adam ke a zamanin jahiliya. Amma yanzu da Musulunci ya zo, ya ba kowa haƙƙin shi, maza da mata, manya da yara, tsohi da sauransu, duk an kowa an hidda haƙƙin shi an bashi. To da haka sai su zo su san wannan kenan idan su ba sani ba. Shine sai ya ce amma ko da yake su ma ai jahilan ne, shi yasa domin kuwa sun jahilci menene asalin addinin Musulunci, saboda muna gani a ƙasashensu jahilcin ne ake gudanar da shi, wato jahilcin ne ake gudanarwa a ƙasashensu. Wato suna rayuwa ne wato irin rayuwar dabbobi, babu wani bambanci a tsakaninsu da juna. Abinda suke kira da 'yancin ɗan adam a wajensu shine mutum ya yi abin da ya ga dama, wato ba tare da ya san me Allah yake so kuma me ya halatta ba, kuma wato me yake so wanda ya halatta, sannan menene yake ki wanda ya haramta. Su ba ruwansu da wannan abu. Allah halatta shi ba su damu ba, Allah ya haramta ba su damu ba, saboda ba su san Allah ba su san addini ba. Shi yasa su gare su shi abu ne kawai an baka inci kai abin da kake so, firi ne kai abin da duka ga dama. To su shi suke kira incin ɗan adam, ka yi rayuwar ka yadda kake so, ba mai ce ma ka yi kaza ko ka bar kaza. To mu kuma ga Musulunci dole ne kana da ƙa'idodi da sharuɗa da kuma yadda aka tsara maka, dole ka bi yadda Allah tsara kuma ka bi yadda Musulunci ya tsara. Kenan ba za ka yi rayuwa da kai zuciyarka take so ba in dai kai musulmi ne. To su kuma abin da suke so a irin rayuwarsu ta jahilci da kuma rayuwa da ba addini. To shine ya ce su abin da suke kira da 'yancin ɗan adam a ƙasashensu, wato shine mutum ya abin da ya ga dama ba tare da ya san me Allah yake so kuma me ya halatta ba, ko kuma me yake ƙi, menene ya haramta. Saboda su ba su san Allah ba, kuma wato duniyar ita ce manufarsu kawai, ba su da wani aface su ga menene zai kawo ci gaban rayuwar duniya. Wato ita ce, wato duniya ita ce manufarsu, ita kawai suke so, ba wai lahirar ba. Kamar yadda Allah ya yi bayani a cikin wata sura a wata aya game da halinsu, ga abin da Allah yake cewa wato game da wato halin Turawan yamma kenan, Yahudawa da Nasaru kenan. Allah yana cewa sun san dukkan wani abun da wato ya shafi rayuwar duniya, amma game da abun da ya shafi lahira wato su rabkanannu ne. Kenan inda Allah yake cewa ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafiluna.
Kenan sun san duk wani abu da ya shahi rayuwar duniya.